الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات إنما لكل امرئ ما نوى. A cikin karatun littafi mai albarka zama da ake na kafin azumi, littafin Akhlaqul Mustafa wanda yake na maulanmu Shehu Ɗan Fodiyo ƙaddasallahu sirrahu, wanda ya rubuta ya wallafa a cikin wato ainihin wannan littafi mai albarka, ya faɗi sukofi da halaye na Annabi alaihi salatu wassalamu da ɗabi'u kyawawa na Annabi alaihi salatu wassalamu, wanda mun ɗauko karatu a cikin wannan littafi mai albarka tun kafin azumi, kuma sai azumi ya zo. Allah da ikonsa kuma sai muka ɗaga sha'anin karatun gaba ɗaya, sai ga mana sai bayan azumi. To muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana watan azumi lafiya, muka ga bayan watan azumi lafiya, wanda gashi yau muna cikin watan Shawwal a hijirar shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, daidai da sha daidai da biyu ga watan miladiya, watan 4, 2026. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu lafiya da lokaci da aran rai da rayuwa domin amfanar da kayan mu cikin addinin Allah. Malam idan bai manta ba, mun kwana a cikin shafi na shida, wanda zai karanto mana inda za mu tashi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ويحب الدباء.
Annabi alayhi salatu wassalam yana son abin da yake na kabewa. Wannan Allah sallama yana son kabewa. In aka ce kabewa, ita ce di wannan da ake yin tauhidi taushe da ita. To Annabi alayhi salatu wassalam yana son taushe. Ka iya cewa akwai wani tsari da musamman mutanen ƙasar Tunusiya suke ko Larabawa, za a iya samu nama ma za a dafa, za a iya yayyanka kabewa kawai a zuba a ciki. To Annabi alayhi salatu wassalam yana wato abin da yake na son kabewa ko dafaffiya. Za ga su Laraba idan shinkafa ma in za a dafa sai an yanyanka kabewa, saka kabewa tana da zaki kuma tana ƙara lafiya. An rawaito hadisi daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana wani khayyat ya zo ya kira yi manzon Allah zuwa ga wani abinci da aka dafa a cikin gidansa. Sai Anas dan Maliku yake cewa muka tafi tare da manzon Allah zuwa ga wannan abinci. Aiko da muka je, inji Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, yake cewa sai gashi wani abinci ne da aka yi nau'in kubs na gurasa, yake cewa kubsun ne na sha'irin, gurasa ce ta alkama mai kyau. Sai yake cewa a cikin miyar da aka sa gurasar akwai abin da yake na wato wannan wato abin da yake na wato dibawa, shine na wato ita kabewa, wanda ko bayan da yake cewa sai Annabi alaihi salatu ya dinga ɗaukan abin da yake na kabewar yana ci haka gayata, ma'ana yana ɗaukan kabewar yana sa a baki saboda daɗin ta da yake ji Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine. Kuma Anas dan Maliku yake cewa ban gushi ba tun daga wannan rana da na fahimci Annabi alaihi salatu wassalam yana son kabewa, ni ma na zama ina mai son kabewa, saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana son kabewa. Shi yasa duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam ke so kai ma ka so shi, sai dai kawai abin da ya zama na ɗabi'atan.
Wanda zai iya kai ɗabi'arka ba za ta ɗauka ba, amma dai ka so wannan abun saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya so abu. Eh, haka in Annabi alaihi salatu wasalam ya ki abu, to kai ma ka ki wannan abu. Kada ya zamanto kana son abin da Annabi alaihi salam baya so, ko irin su abin da yake na wanda za mu karanta a gaba, abin da yake na tafarnuwa Annabi alaihi salam baya so. Sai Allah ya sai mala ya ce
ولا يأكل الثوم والبصل والكراس.
Annabi alaihi salatu wassalam baya son abin da yake na albasalu, shine wato albasa, wasumu da abin da yake na wato tafarnuwa, wal kurrasa da wani nau'i na wato 'ya'yan itatuwa wanda yake tsakatsaki kama da abin da yake na wato abin da yake na kama da albasa. Wannan dubban Annabi alaihi salatu wassalam baya son warin su. Haka na ya tabbata cewar Annabi alaihi salam ya ce wanda di ya ci wato abin da yake na tafarnuwa, to wala ya karɓan na masajidana, kada kusanci masallacinmu. Eh, domin me? Mala'iku ba sa son warin tafarnuwa. Wanda ya ci mutane ma ba sa so. Akwai wanda in ka ci tafarnuwa ka zo sai wato warin ya dame shi, sai ya ji kamar zai amai. To haka Annabi alaihi salam ce kar a yi wato abin da yake na ci a je masallaci. Wannan shi na'am.
وما ذم طعاما قط
Annabi alaihi salatu wasalam ma zaman da'ama bai taba wato ainihin aibata abinci ba, ya ce wannan abincin dan bana ci shi ke ne ce ai ba daɗi, ko ya ce wannan abincin cir da shi. Annabi alaihi salam a'a, ba haka yake ba. Idan baya cin abinci Annabi alaihi salam ba zai damu ba, wannan abincin kawai shi kenan, ba ruwansa da shi, amma ba zai aibata abincin ba. Kamar yadda zaka ji wai Bahaushe in ya ga abinci sai ci, musamman tuwo ne, ko ya ce tuwo ba abinci ba ne. Akwai wani ƙarya da na ji wani ya taɓa yi, sai ce wai idan ya ci tuwo zai tsinka masa hanji saboda nauyin tuwon. Ka ji ƙarya. Ko kuma ka ji an ce wai Bahaushe yana cewa tuwo ya mugu ko shege, wa iyazun billahi. To Annabi alaihi salatu wasalam baya aibata abinci, amma sai ka ji mu muna aibata wai tuwo ne shege ko mugu. Allah ka samu dace. Wanda idan dan adam ya shiga cikin ni'ima dama ba abin da ba zai ba. Na'am.
قط.
Daidai da ɗai Annabi bai taɓa aibata abinci ba ko? Kaga idan muka koma naman da aka farauto ma me ce? Caye ku ci, ni ban gani a garinmu ana ci ba, a garinmu ba, ni ban gani, ban ga ana ci ba, amma dai kun za ku ci fa ni'ima, ku je ku ci, amma dai a garinmu ban taɓa gani ana ci ba. Eh, ni ba zan ci ba. Kaga bai ce me ba ca yayi a wannan ai kaza kaza, a ca yayi ni a garinmu ban taɓa gani ana ci ba. Eh, na'am.
وكانت له قصعة للضيوف.
Wa kanat lahu qas'atun lidhuyufi, ya kasance Annabi alayhi salatu wasalam yana da abin da yake na wato wani katan akushi wanda ake tarbar baki da shi wajen ba su abinci. Eh, Annabi alayhi salatu wasalam yana da wannan akushi. Eh, na'am.
يحملها أربعة رجال.
Mutum huɗu ne suke dagawa saboda tsabar kyauta da abincin Annabi alayhi salatu wasalam. Eh, saboda tsabar ciyarwa Annabi alayhi salatu, saboda tsabar sadaka Annabi alayhi salatu. Amma za ga mu ruwan mu ta kai ruwa, ta kai inda ta ruwar mu ta fice inda ba ma tunani. Amma Annabi alaihi salatu wasalam mutum huɗu ba fa mutum ɗaya ne ke iya ɗauka ba. Ka kalla irin a zamani a ce faranti ko wanda ɗaya, to idan aka ci ko katon faranti ko da farantin ne ma mutum ɗaya ba zai iya ɗaga shi ba. To kaga shi yasa ya zamanto gidan Annabi alaihi salatu wasalam gosulancin abinci ake a cikin gidan. Haka addini, haka Qur'ani ya tabbatar mana cewar gidan Annabi alaihi salatu wasalam ba ruwa ake ba. Gidan Annabi alaihi salatu wasalam sahabbai suna shiga su ci abinci a gidan Annabi. Ko Allah yana gaya mana cewar har idan masu cin abinci suka shiga gidan Annabi alaihi salatu wasalam suka ci abinci, ko Allah yake gaya mana to su ci su fito, kada su damu Annabi alaihi salatu wasalam da surutu. Eh, kada a damu Annabi alaihi salatu wasalam da surutu, domin hakan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ci an koshi sai a fito. Kaga ashe gidan Annabi alaihi salatu wasallam cika ake yi, cika ake yi da cin abinci, wajen cin abinci cika ake. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
وكانت له مرآة.
Wa kanat lahu, yana ya kasance Annabi alaihi salatu wasallam yana da abin da yake na madubi dan da zai duba fuskarsa, fuskar nan tasa kyakkyawa, wane Yusuf wane Mulkisu a cikin kyan manzon Allah.
Wato yana da madubi wanda yake duba kyan fuskarsa Annabi alaihi salatu wassalam. Na.
ومشط.
Wa mishdun, Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana da mataji wanda yake taje gemanyarsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana da mataji da yake taje kayansa Annabi alaihi salatu wasalam. Na'am.
ومكراد.
Wa miqradun, Annabi alaihi salatu wasalam yana da abin da yake na almakashi wanda yake saisaita gashin gemunsa da abin da yake na yanke farcensa Annabi alaihi salatu wasalam.
وسواك.
Wa Annabi alaihi salatu wasalam yana da aswaki wanda yake jaddada wato ainihin tsaftar ƙara kyawun haƙwaransa masu albarka wanda suke a shirye a jere, kai ka ce wato ainihin jere su aka yi reras, to a shirye suke dama ga baki ɗaya.
ولا يتنفس في الإناء إن شرب.
Annabi alaihi salatu wasalam baya numfashi a cikin ƙwarya in ya sha ruwa, baya numfashi a cikin abin sha kamar kofi idan ya sha ruwa. Annabi alaihi salatu wasalam baya abin da yake na numfashi. Idan ya ci abinci a cikin baya numfashi. Irin yadda za ga mutum shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan ɗayan ku ya sha abin ruwa a cikin abin sha ko zai sha, kada yake numfarfashe, wala ya tanaffasu fil ina'i, kada mutum yake numfashi a cikin ƙwarya lokacin da zai sha wato ruwa a cikin abin shansa. Hakan kazanta ne, kuma numfashin ya fitar da cutarsa, cutar ta koma cikin ruwan, zai sha a cikin wannan zai sha cuta, kuma zai sha cuta daga cikin wanda za su sha, za su sha cuta daga cikin abin da ya fitar. Na'am.
وكان إذا أتم أركى إمامته بين كتفيه.
Annabi alayhi salatu wassalam ya kasance idan ya wato yi rawaninsa, yayi rawani, yana samun jelar rawanin yana ratayawa a gefen wato kafadinsa sallallahu alaihi wasallam. Zai hulla idan yayi rawanin Annabi alaihi sallam kala kala ne. Idan yayi rawani yana yin jelar ta zama a baya, wani rawanin kuma yana yin sa jelar rawanin ta kewayo ta zauna a kafadin Annabi alaihi salatu wassalam. Duk yana yin haka, baina katafaihi, a tsakanin kafadinsa. Na'am.
وكان أمه إلى
Wa kana kummuhu
وكان كمه إلى الرمك.
Ila rusugi yake cewa wa kana kummuhu ila rusugi, wato ainihin abin da yake na hannun riga Annabi alaihi salatu wasallam ya zo nan, ma'ana idan hannu gurin madaura agogo na Annabi alaihi salatu wasalam, bai yi falau-falau ya wuce hannu ya zo tafin hannu ko ya fice hannu ba, hannun riga Annabi alaihi salatu bai kuma yi baya a ce ya shanye ya yana bayyana korin hannun Annabi alaihi salatu wasalam ba, a'a ya zo daidai da idan sawu madaurar agogo, haka hannun riga Annabi alaihi salatu wasalam yake.
وطول ردائه ستة أذراع في ثلاثة وشبر.
Wa tuli ridaihi sittatu azru'in fi salasin wa shibrin, hannun abin da yake na shimfidar, tuli ridaihi abin da yake na wato rigar Annabi alaihi salatu wasalam, sittatu azru'in fi salasin wa shibrin, tana abin da yake na tsayin wato zira'i 3 da ɗani ɗaya. Shine idan ka auna da tape na awo a ce yadi kaza, har rigar Annabi alaihi za ta baka yadi abin da yake yadi 4.7, shine tsawon rigar Annabi alaihi salatu wasalam. Kaga ashe dama da ake sunfanta Annabi ba dogo ba ne can zankalalo, Annabi alaihi ba kuma guntu ba ne wada, a'a Annabi alaihi matsakaici ne wanda tsakaninsa ya zamanto ba wada ba ne da in ka gani zaka ce zaka yi dariya. Annabi alaihi ya wuce haka, ba kuma wato abin da yake na dogo ba ne zankalalo ga cika dogo ne, a'a Annabi baina baina ne tsakanin haka, shi yasa tsawon rigarsa ya zama wato yadi 3 a yadi 4.7 yake sawa na rigarsa. Kaga ya fice da rabi kenan ya yi tsawon yadin rigar Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وكان إزاره أربع وشبرا في أرض ذراعين وشبر.
Wa shibrin yake cewa wa kana izaruhu, izarun manzon Allah kwarjallansa kenan da yake daurawa, yake kyautu, yake daurawa, wanda ka kalli ƙasashe musamman ƙasashe irin ƙasar Indiya da wasu daga ƙasashen da suke na Indonesia suke daura zani, za ga kabilu ne wanda suke amfani da zani. To Annabi alaihi salatu wasallam yana amfani da wannan tsawon yadin zanin Annabi alaihi salatu wasallam da yake daurawa shine wato yadi 2.2, kaga bai kai yadi 2 da rabi ba.
Eh, to shine tsawon wato shibirin annabi da yake daurawa na wato izaru, ma'ana kwarjallansa. Eh, na'am.
ولم ينهى كل لون من اللباس.
Annabi alayhi salatu wassalamu bai hana mutum ya sa kowane irin tufafi, kowane kalar tufafi ba, sai dai
لكن يكره لأصحابه الأحمر الخالصة.
yana wato abin da yake kyamata wa sahabbansa su sanya jan tufafi gaba ɗaya, ya zama tun daga wandonka, ya zama rigarka, ya zama abin da yake na hularka, ya zama komai na jikinka ya zama ja. Annabi alaihi salam ya hana haka. A bai yadda ba annabi alaihi salatu wasallam. Sai dai yake cewa a latsa da ratsin wata kala, ma'ana ratsin wata kala shine ko ya aka dan ratsa wata kala to babu laifi, amma annabi alaihi salatu wasallam ya hana a sa ja gaba ɗaya. Eh, wannan ba daidai ba ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana. Amma dan ka sa hula ja wannan ba ne, ko ka sa riga ja ba ne, ko ka sa wando kawai ja ba laifi, riga baka ko fara, wando baki ko ja, babu laifi a cikin haka. Annabi alaihi salatu wasallam bai kyamaci haka ba. Na'am.
وكان له سراويل.
Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana da wani wando wanda malamai suka ce wandon annabi alaihi kamar ya taba sa shi sau ɗaya ko sau biyu, amma ne ba mafi yawan al'adarsa sa wando ba. Mafi yawan al'adar manzon Allah shine sanya abin da yake na gyauto, ma'ana farjalli wanda ake lullubewa a ɗaura kamar zani. A ga mu a al'adar ƙasar Hausa yanzu ka ɗauro zani ya cewa da ɗan daudu ne ko? Kaga kuma yana daga cikin tufafin annabi. Kaga shi akwai sunnar da ba a aiki da ita ko akwai sunnar da an karanta ta ba za ta aikatu ba. Yanzu ka zo mara ne ka ɗauro zani ka fito da shi ne ka ce annabi ya ɗaura zani, eh, kaga ai ba zai yi ba. Akwai wato sunnar da take tafiya da al'ada, akwai sunnar da take tafiya kuma da iya annabi alaihi salatu wassalamu shi kadai ne zai iya wannan sunnar. Akwai kuma wato sunnar da ta zamanto sunna ce wadda kowa zai iya aikata ta. Eh, akwai kuma wacce ita dama sunnan an ce sunna ba abin da ya zamanto ba wajibi ba ne a ce dole dole sai an aikata shi. A'a, in ka aikata kana da ladan sunna, in baka aikata ba wannan ladan sunnar ka rasa shi. Abin da ya kamata matasa su gane kenan, su daina rudar kansu. Idan ka aikata sunnar kana da lada, in baka aikata sunnar ba baka da ladan sunna. Eh, wannan shine ka'ida. Da yawa za ga mutane suna rudar kansu. Shi sa za ga annabi alaihi salatu wasu guraren sai ne wa mutane bayani ko sai ce kada a riki wannan aiki sunna, kamar sallar nafila da ya bayan la'asar a ɗakin Maimunata, Allah ya ƙara mata yadda, ta manzo Allah yake cewa wannan sallar da ya ta nafila dama ya saba yin ta ne gabanin la'asar. Sai aka samu akasi wannan rana ya wato ainihin samu kansa a cikin uzurin da bai sallar la'asar ɗin ba. Saboda haka kada a riki wannan sallar nafilar da ya bayan la'asar a matsayin sunna, la ya tafi ba sunnata, kada a riki ta matsayin sunna. Eh, na'am.
ويلبس الخاتم.
Annabi alayhi salatu wasalam yana sanya zobe. Ke zoben annabi akwai wani dutse wanda dutsen kamar Kohinoor, wani dutse wanda ake yana kyalli kamar nau'i ne na gwal ko nau'i ne na wani sinadarin halitta da Allah ya annabi alayhi salatu wasalam yana sanya. Kuma a jikin zoben annabi alayhi salatu wasalam an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yasa irin wannan zoben annabi alayhi zoben azurfa ne, ba laifi mutum namiji ya sa zoben azurfa, babu laifi. Ya halatta mutum ya sa don koyi da annabi alayhi salatu wasallam, don kuma ƙara ado, babu laifi a cikin haka. Na'am.
ويجعل لفصه مما يلي كفاه.
Yana shi zoben saman zoben annabi yana da ɗauke da wani dutse wanda yake dutsen mai ado ne, wanda yake ƙayata hannun annabi alaihi salatu wassalamu. Wa yatanaqa'u bi ridaihi taratan, wani lokaci annabi alaihi salatu wasallam yana lullubuwa da abin da yake na mayafinsa, ma'ana wannan iraminsa wanda muke ake lulluba a kafaɗa. Wani sa'in annabi sai lullubo shi har zuwa kansa, eh, kawai ganin damarsa ce haka, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ويتركه على كتفه أخرى.
Wani lokacin kuma yana barinsa kawai akan kafaɗinsa.
وكان كثيرا مما يلتقط الإمامة من تحت الهنك.
Mimma yaltafu imamata min tahtil hiniki. Eh, wani sa'in annabi alaihi salatu wassalam idan yayi rawani, Idan ya rawanin ya murda ya juya rawanin, to sai kawo shi sai kulla bakinsa irin yadda sarakuna suke, shine ake cewa da shi amawali. Eh, amawali irin rawanin sarakuna da suke rufe baki, ko a sa a ƙasan lebe ko ƙasan hanci ko a rufe hanci, wannan duk Annabi alaihi salatu wasallam yana rawani da shi. Wannan shine bin mai hadisi ya zo daga Imamu Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan ma Annabi alaihi salatu wasallam ya aika mutum wato wani bincike ko leƙen asiri, ka san ba yau aka fara ba leƙen asiri ba ko a tuntuna ana yi. To Annabi alaihi sai tura ya ce a tafi a je a yi bincike mai kafirai suke shiryawa. To idan aka tafi wannan binciken, idan shi sahabin da ya je ba zai cire wannan rawanin da ya rufe bakinsa ba, ba zai cire kansa ba, sai ya shafa a kansa saboda ƙarin sirri. Eh, shi musulunci dama komai ya tanadar mana. Eh, yake cewa to Annabi alaihi salam yana rufe bakinsa da wannan jelar ƙarshen rawanin nasa, yana kullewa bayan an yi naɗi na ka, irin dai rawanin sarakuna, irin rawanin buzaye da sauransu. Na'am.
ويكون مع أصحابه وأزواجه كواحد منهم.
Yana kasancewa tare da sahabbansa, yana kasancewa tare da matekunsa, kai ka ce ɗaya ne daga cikinsu, ba za ka kamar kai ka ce ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ويكون في السفر
Yana kasancewa cikin halin tafiya
في ساقة أصحابه.
A tsakanin sahabbansa, ma'ana yana tsayawa tsakiyarsu, ba zai wuce gaba don a ce a'a shi ne shugaba ba. Annabi alaihi salatu wasallam baya haka, ba kuma ya warewa gefe don a ce shi shine, a'a, yana tsayawa a cikin sahabbansa, wasu na gabansa, wasu na gefen damansa, wasu na gefen hagunsa, wasu na bayansa, yana tsakiya. Kai ba ka gan shi ka ce shi ne ma Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana ma yin tafiya shi shi kadai, zurta bin rukuni ba, an wato ainihin cire tsoro daga zuciyar Annabi alaihi, zai yi tafiya mai nisa shi kadai ba tare da wani jakadi ko mai kare shi ba. Kai ne ma in kaga Annabi alaihi salatu wasallam a matsayinsa zaka ji tsoronsa saboda kwarjinin da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi alaihi salatu wasallam yake. Amma wanda yana daga cikin manzan Allah da yake cewa an bani abubuwa guda biyar, wanda na ɗaya shine cin ganima, na biyu shine abin da yake na yin sallah a ko'ina, na uku shine abin da yake na wato shi wannan yin tafiya din ba tare da wato wani dakari ba da zai kara manzon Allah da sauransu. Wannan shi ne. Na'am.
لأجل المنقطعين.
Li'ajalil munqati'ina, yana kuma zama yana tsayawa tafiya daidai da daidai dan ya haɗu da wanda suka yanke, saboda tafiyar manzon Allah gudu gudu sauri sauri ce, ba kuma gudun yake ba, ba kuma saurin yake ba, haka tafiyarsa take. Kai ka cewa gangarowa ne daga tudu, idan manzon Allah na tafiya kai ka ce gangarowa yake daga tudu. To shine sahabbai in yana tafiya sai su neme shi su rasa, sai ya kwana su ba su sun cin masa ba. To shi yasa wani sa'in sun yi gudu gudu sauri dan su je su haɗu da Annabi alaihi salatu wasalam. To shine yake gaya mana su wanda suka yanke ba su da Annabi ba sai ya jinkirta su zo su haɗu da shi. Na'am. Wa yardufuhum, yana kuma abin da yake na raka su a cikin tafiya, ma'ana sabon Annabi wasu na gabansa sosai sannan ya je tarar da su, wasu kuma na tafiya tare da Annabi alaihi salatu wasalam tare kafaɗa da kafaɗa.
ويردفهم.
Na'am.
ويدعو لهم.
Wa yad'u lahum, Annabi alayhi salatu wasalam yana wa sahabbansa addu'a, yana musu addu'a Allah ya shiga lamarin su, ko kamar addu'a da yawa Anas dan Malik yake cewa Allah kai masa albarka a cikin rayuwarsa, kai masa albarka a cikin dukiyarsa, kai masa albarka a cikin zuriyarsa, kai masa albarka, kai masa albarka. Sai da Allah ya wa Anas dan Malik albarka da ta zamanto sai da ya shekara 100 a rayuwarsa. Bayan haka Anas dan Maliku sai da ya wato haifi 'ya'ya 100 a rayuwarsa. Bayan haka Anas dan Maliku sai da ya mallaki gonaki. Anas dan Maliku sai da ya tara abin da yake na dukiya mai tarin yawa, wanda daga ƙarshe kuma daga bisani Anas dan Maliku ne da ya wannan tsawon ran sai da ya binne kusan rabin ƴaƴansa ko rabi da kwata da hannunsa saboda tsawon rai ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙa masa. Hakan ka kalli Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma zaka ga Annabi alaihi salatu wasallam ya roƙa masa yake cewa Allah ya bashi, wato Allah ya fahimtar da shi abin da yake na addini da Qur'ani ya fahimtar da shi ya kuma sanar da shi abin da yake na ma'anonin Qur'ani, wanda saboda haka ne Abdullahi dan Abbas ya zama turjumanin Qur'ani, ma'ana shugaban masu fassara Al-Qur'ani bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وكانت ثيابه فوق الكعبين.
Eh, na'am, tufafinsa ya zamanto yana zama wato saman idan sawu. Eh, manzo Allah tun lokacin da aka saukar masa da wasu ya baka fadahir, sai zamanto cewa Annabi alaihi salatu wasalam da tufafinsa yayi sama da su, saboda gudun kar tufafinsa ya shafi najasa. Da tufafin Annabi alaihi salatu ba zai najasa ba, gudun haka sai tattare tufafinsa. Ko da yake ne idan ka ɗau hadisan manzon Allah wanda wasu suke kallon wannan a matsayin cewar dole dole sai mutum ya ɗage wandonsa ko ya ɗage tufafinsa, wannan fahimtar su ce. Amma abin da yake na ƙa'ida na nassi cewar saboda umarnin Annabi na hadisai guda biyu cewar ma asfala min alka'abaini min izari fa huwa fi nar, ma'ana duk abin da ya kasa da idan samu na tufafi, wannan tufafin na wuta. Hadisin Annabi sallama kuma yake cewa man jarra sawbahu khuyala, wanda ya ja tufafinsa saboda takama, to shi ma haka yana wuta. Sai ka ɗauka a wannan gaba sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya Abubakar yake tambayarsa, yake cewa ni ma ina cikin su? Sai Annabi alaihi salatu yake cewa banda kai, kai baka cikin su, domin kai baka jan tufafinka saboda takama. To kaga ashe ya zama idan da takama mutum ya ja tufafinsa, to wannan jan da yayi yana wuta. Idan kuma ya ja tufafinsa ba don takama ba, kawai don tufafi haka, to babu laifi a cikin haka, bai saba Allah ba. Domin yi don takama, domin shi addini innamal a'malu ne bin niyyati, duk abin da yana niyya. Kaga wannan gaba ta sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ita ta tabbatar da cewar idan mutum ya haka ba don takama bai da laifi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وكان له ثوبان لجمعته خاصة.
Ya kasance Annabi alaihi salatu wassalam yana da tufafi guda biyu, tufafi ɗaya don yin sallar Juma'a kaɗai.
ويلبس القلانس.
Kaga ashe in ka ɗauka Annabi alaihi salatu wasallam tufafin sa biyu, aran ma kai tufafin ka nawa? Sun fi 10. Tufafin ka nawa? Sun fi 20. Tufafin ka nawa? Duk wata kullum kana da tufafi ɗaya da zaka sa. To tufafin Annabi biyu ne kawai tufafin sa, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallam. A to tufafi ma, tufafi na Annabi alaihi, saboda a nuna ma duniya ba ita ake ba. Shi yasa su baye lalle suka wato ainihin kwaikwayon manzon Allah, suka dage lalle idan da cewar tufafin su ya zama ba shi da yawa. Wani ma sai ka samu bayan Allah su bi tufafinsa ɗaya, sai ka samu mu yanzu tufafin mu na shi yasa mu da muke zubancin ma kawai dai muna ɗan kwatanta ne, muna kwaikwayon su, ko Allah zai samu dace a cikin haka. Za ga yanzu wani tufafinsa ɗari ko a shekara ma kullum yana da tufafin da zai sa. Wallahi musa Allah ya sa. To manzo Allah tufafinsa kwata kwata guda biyu ne, da wanda zai sa ran Juma'a sai da yau da gobe. Ko haka sabon manzo Allah sai wani ma tufafinsa ɗaya ne, wani iya gyautar da zai daura ko sai ya daura sannan ya koma ya bi matarsa ta daura. Ko wani ma jallin jan ɗayan nan shi kenan. Amma sai kaga su da suka yi addinin cikin wahala da tsanani da kunci, kuma haka suka ji daɗin addinin. Mu kuma ga shi ga yalwar rowa da wato ainihin rashin kyauta ya yi mana yawa, muke ganin talauci da wahalhalu na rayuwa, wanda kuma bai fi ƙarfin namu ba. Amma saboda rowa da yunwar da rowar zuci da muka sa a kanmu, sai zama abubuwa suka fi ƙarfinmu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ويلبس القلانس تحت الأمائم.
Yana sanya hula a ƙasar rawaninsa. Idan zai rawani, Annabi alaihi sai kawo hula sai sa, sai kawo naɗa rawanin sai ya naɗa. To Annabi alaihi sallam yana haka. To yanzu za ka mafi yawa ma ba sa rawani. In ka kalla wanda suke rabin sunna warai zala josu suna daura abin da yake na rawani. Amma za ka ana ta cewa sunna Annabi, sai ga duk yawan sunnonin nan na nan burjik, sai a dage a wani abu a ce shi kai za a tafi, kowa dole sai ya zo ya tafi aka ga rawani. Za ga mutum wani waya tun da ma yake malinta bai taɓa ɗaura rawani, ko kuma wani tun da yana yarinta yana rudin ustazanci, shi kenan tun daga nan ba za a ƙara ɗaura rawani ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وبغير إمامة.
Eh?
وبغير إمامة.
Wa bi ghairi imamatin, kuma wani sa'in sai ya sa hulan ma ba tare da ya rawani ba. Eh, hulunan Annabi kala kala ne.
Wadda take kamar haɓar kaba, akwai kuma wacce take irin kamar hular kare rana ta irin kaba da ake yi da sauran irin hulunan Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وطول فراشه ذراعا.
Eh, ɗulin tsawon shimfiɗarsa gaba ɗaya zira'i ɗaya ce, kwata-kwata ba ta da wani tsayi tsawon shimfiɗar Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
أو نحوه.
Ko makamantan haka. Kuma shimfiɗa nan babu katifa, babu wani kayan laushi, a iya wannan shimfiɗa ɗaya tal, bargon shi kaɗai ne. Eh, mu kuma yanzu shimfiɗar bayan wannan ga kudu laushi, sai ka ji kanka ma hannun mai yake, daga nan sai yawon bacci. Manzo Allah yake cewa mu ba ma bacci, tanamu ainaya wala tanamu qalbi, in ji alaihi salatu wassalam. Ko zuciyar mu ce take, idan dinan mu ne suke bacci, amma zuciyar mu ba ta bacci, in ji alaihi salatu wassalam. Sai ya kwanta, sai wani ma sai rana ta fito sai an tashi shi. Amma Annabi alaihi salatu wassalam in ya kwanta cin kaɗan sai a tashi a shiga ibada, ai ta nafilfili, ai ta nafilfili, kamar ka ce ba za a daina ba. Bayan kuma nan shikenan sai a ɗan kwanta a huta, bayan an huta sai a tashi a yi ta tai. Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وأرضه ذراع وشبر.
Na'am. Yake cewa wa arduhu zira'un wa shibrun, yake cewa abin da yake na tsawonta shine wato zira'i, da kuma bargon Annabi alaihi zira'i ɗaya da shimɗani ɗaya.
أو نحوه.
Ko makamantan wannan.
وينام.
Wa yanamu, yana kwanciya ya bacci wani lokaci ba mai tsayi ba, ɗan kaɗan, wani lokaci kuma ya tashi ci gaba da ibada.
وكان يقيل على الحسن الحصير.
Ya kasance yana kwanciya akan shimfiɗa kaɗai ba tare da wai kasantuwar wani akwai wani abu a ƙasan tabarmar ba.
ليس تحته شيء.
Eh, babu wani abu a ƙasan tabarmar. Eh, kawai yana kwanciya a kanta, tabarmar kaba ce wadda Annabi yake kwanciya a kanta mai albarka. Eh, na'am.
وله مدهرة من فكار.
Walahu midaharatun min fakarin, Annabi yana da wata kutukunya wacce ta zamanto ta ƙasa wacce yake amfani da ita wajen yin alwala.
يتودأ.
Yana yin alwala da ita, yana kuma sha daga cikin wannan abin da yake na tukunyar mai albarka.
ويشرب منها. وكان يقول:
Wa kana yaqulu, Annabi alayhi salatu wasallam ya kasance yana cewa:
لا تبلغوني عن أصحابي إلا خيرا.
illa khairan, kada ku bani wani labari wanda sahabbai na suka aikata wani abu wanda yake mara kyau. A'a, ku bani kadai labarin abin da yake na alkhairin su da suka aikata. Za ga mafi yawa yanzu mu abin da muke sai sharrin mutum shi aka fi faɗi, sai a ce wane ya aikata sharri, sai ka ji ana ta yaɗa wane ya aikata sharri kaza, wane ya laifi kaza. Ba za a taɓa ɗauko alkhairin da ya a faɗa ba. To wannan kuma laifi ne har abun Allah. Yadda ka faɗi sharrin mutum, ka faɗi laifinsa, to ka fito ka faɗi alkhairinsa. Wane yana da alkhairi kaza, yana da alkhairi kaza, wuri kaza kuma yana da kuskure kaza, kuskure kaza ya gyara. Kuma ba ma ka fito ka faɗa ba, a kai da shi ka fito ka gaya masa, wane abin da kake ba daidai ba ne, da za ka gyara da ya fi. To in ya gyara fa ni'ima fa lillah, in bai gyara ba to a nan abin yake, sai ka fito ka bayyana public kowa ya ji, wani abin da kake bai kamata ba ka gyara. Kar kuma ka kama sunan mutum. Eh, ba daidai ba ne kama sunan mutum a shari'a da doka. Eh, ba daidai ba ne, musulunci bai yadda da haka ba. Kaga idan Annabi alaihi salatu wasallam ya kama suna laifi, ai ba fitowa yake ce wani da wani suna laifi kaza, a sai dai ce me yake damun mutane, me yake damun mutane suke aikata kaza da.